ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي نبينا محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1446, wanda kuma ya dace da 3 ga watar March, miladiyar Annabi Isa ɗanna na Maryama alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Suratu Maryam, Sura ta 19 daga jerin gwanon surorin Alƙur'ani mai girma ta sama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana zukatanmu, ya buɗe kwakwalenmu, ya haska mana fahimta kyakkyawa a cikinta. Abinda za mu karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi. Inda za mu yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya sarkake harasanmu ya hana mu furta shi. Muna da ‘yan uwa da suke kwance a gadajen asibiti, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya ya tashi kafaɗunsu. Akwai iyaye da kanne da ‘yan uwa da makwabta da masoya da abokanan arziki waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwansu, Allah ka ji kansu da rahama. Muna da maluma da suke gwagwarmaya akan tafarki nan ta da'awa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawa rayuwansu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu da su mu gama da duniya lafiya. Akwai ma'aikatar gwamnati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu albarka a cikin ayyukansu. Akwai manoma, Allah ka sa albarka a cikin nomansu. Akwai masu sana'ar hannu, Allah ka sa musu albarka a cikin sana'unsu. Akwai ‘yan uwanmu direbobi da suke fafatawa akan wannan hanya, suna kan hasari, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mana rayuwansu. Akwai ‘ya'yanmu da kannenmu da yayyunmu da iyayenmu waɗanda suke cikin hukuma na soja, Allah Tabaraka wa ta'ala ka kare mana rayuwansu. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. A aran ma muna cikin Suratu Maryam. Suratu Maryam kuma yau za mu tashi akan kissar Nana Maryama alaiha salam.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana arziki da ikhlasi. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya karasa labari akan Annabi Yahaya da babansa Annabi Zakariya alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wazkur fil kitabi Maryam.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wazkur, ka ambata musu ya Muhammad, fil kitabi, a cikin littafin Alkur'ani mai girma, ambata musu Maryama, labarin na na Maryama alaiha salam. Izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, yayin da ta nesanci mutanenta ta bi wani guri da yake makanan, guri ne sharqiyyan wanda yake ta gabashi na masallacin Al-Qudus, koko ta gabashin gidan yafindunta, wadda Jibrilu da ya tashi zuwa bai zo a sifa na mala'ika ba, sai zo a sifa na ɗan adam lafiyayye. Fatamassala laha, sai kwatantu gare ta basharan sawiya, wani madaidaicin mutum, wani halitta a gare shi. Tana ganin shi sai ta ce mai tun kan ya iso gurinta, qalat inni a'udhu birrahmani minka, tace ina neman sarin Ubangiji mai rahama daga gare ka, in kai mai tsoron Allah ne, to kar ka iso zuwa gare ni ka aikata mummunar abu a gare ni. In kunta takiya, in kai mai tsoron Allah ne. Amma in baka tsoron Allah, to ko na nemi tsari da sunan Allah, ba wannan ba zai hana ka ka aikata abin da za ka aikata ba. Qala, kaga mala'ikan nan dole zai mata bayani. Ta ɗauka ɗan adam ne, ita ya mace, ta koma can baya inda babu kowa, gwajar Ubangijinki, ɗan aike ne daga gwajar Ubangijinki, ni ba mutum ba ne, mala'iki ne. Na zo ne li ahbalaki gulaman zakiya, na zo ne don in baki gulaman ɗa zakiyan wanda yake sarkakakke daga lam yamsasni basharun, wani namiji bai taɓa taɓa ni ta hanyar aure ba, ni ba mace bace da ta taɓa yin aure kuma alaka na aure ya shiga tsakanina da mijina, to ban yi aure ba, ta aina ne zan samu ɗa? Hanya ta biyu da ake samu, walam aku baghiya, ni ban zame karuwa ballagaza ba, to ta yaya za a yi a ce na samu ɗa? Kaga hanyoyin guda biyu ne, ko akwai hanya ta uku? A yanzu akwai hanya ta uku ko babu? Ya kuka ce babu? Na'am, shi ma a ɓangaren karuwancin ne. Ni dai ɓangaren wai medical personnel ne ni, to ni watakila zan ce muku akwai na uku ko? Ko ba ku yarda da ni ba? Nana Maryama alaiha salam ta ce, anna yakunu li gulamun, Ta yaya za a yi in samu ɗa? Walam yamsasni bashar. Basharun, wani mutum ta hanyar aure bai taɓa taɓa ni ba. Walam aku baghiya, kuma ni ba karuwa bace wanda na je na zubar da mutunci na na yi ciki ta hanya da Allah bai halasta mini ba. To ta ina za a yi a ce na samu ɗa? Wannan shine tambaya da ta yi. Kannan mu wuce waɗannan ayoyi, mu sake kallon waɗannan ayoyi guda biyar da aka karanta mana. Wazkur fil kitabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Izin tabazat min ahliha, yayin da Nana Maryama alaiha salam ta yi nesa da mutanenta. Imam Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya ji kanshi da rahama, ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 310. A cikin littafinsa Jami'ul Bayan an tawili ayil Qur'an yake cewa akwai malamai da suka ba da bayanin sababi da ya sa na Maryama alaiha salam ta yi nesa da ahalinta. A aya da muka karanta a baya, Annabi Zakariya alaihi salam da ya ɗauki na Maryama ina ya kai ta? Masallaci ya kai ta. Ya je ya ajiye ta a masallaci. To kaga na Maryama a masallaci ta girma. Abdullahi bin Abbas ya ce na Maryama alaihi salam jinin al'ada sai ya zo mata, irin jini da ke zuwa wa mata. To kuwa duk lokaci da jini ya zo mata, to za ta kaura daga masallaci sai ta tai zuwa gidan yafindonta, sai ta je ta zauna. Idan jinin ya ɗauke sai ta yi wanka, sa'annan ta dawo zuwa masallaci, sai ta ci gaba da rayuwanta a masallaci. Shi yasa za ka ga faɗin Abdullahi ɗan Abbas, fattakhazat min dunihim hijaba, sai ce ai ittakhazat sitran, tariki sitira. Muqatil bin Hayyan, Allah ya ji kanshi da rahama, shi ko cewa yayi ai jidaran, fattakhazat min dunihim hijaba, yace ai jidaran, wato bayan katanga ta tsaya. To in ka ɗauki maganar Muqatil bin Hayyan, to sai baka labarin cewa a sai na Maryama alaiha salam tana fita daga masallaci a yayin da jini ya zo mata, ta tai zuwa gidan yafin ta, sai ta je ta zauna, sai lokaci da wannan jinin ya ɗauke daga gare ta, sai ta yi wanka ta dawo. A wannan lokacin ne fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata ruhin. Waye ruhin? Shine mala'ika Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibril da ya tashi zuwa sai ya zo a sura na ɗan Adam. A sura na ɗan Adam. Yana zuwa mata a sura na ɗan Adam, to a nan ne sai ta nemi sarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga gare shi, inda ya kasance mai tsoron Allah. To a ƙarƙashin wannan gaban ne za mu ɗauki darussa kamar haka. Darasi na farko, yarinya daga ta doshi shekarun girma, yana da kyau iyayenta, musamman mahaifiyarta, ta kula da abin da ke fuskantar wannan yarinya na wasu ababe da ɗa namiji baya ganinsa, shine abin da ya shafi masailud dima, mas'alolin jini. A koya mata mas'alolin jini, a gaya mata cewa ga jini, idan kika ga jini ya zo miki, wannan normal ne, babu abnormalities a ciki. Sa'annar abu na biyu, jininki zai iya zuwa miki kwanaki kaza da kaza. Idan ya zo miki a kwanaki 3 ne, ko a kwanaki 4, ko a kwanaki 5, ga abin da za ki yi, ga abin da za ki yi, ga abin da za ki yi.
Saboda yarinya ta zamanto ta tashi da cikakken tsafta a tare da ita. Sa'annan shi ko mahaifi, a lokacin da ‘yar shi ta tinkari shekarun balaga, ya yi ƙoƙari ya tanada mata abin da za ta tsaftace jikinta da shi. Kamata ya yi wannan yarinyan a nuna mata cewa lokaci da jinin al'ada ya zo miki, ki kula, ba wannan tufafi da kike sakawa shi za ki ci gaba da sakawa ba. Sai a sama mata misali inner waist, inner dress nata, kayayyaki na ciki da za ta ringa sakawa. Kamar a sama mata dozin na pants, sai a ce mata to duk lokaci da jini ya zo miki, wannan pants naki shine wadda za ki ringa sawa a lokacin al'ada. In ta sa da safe, da rana ta cire ta wanke, ta sake saka wani, da daddare ta cire ta wanke, ta sake sa wani. Kaga alal akalli a kowane rana za ta sa sau uku. Sai ka sama mata, idan Allah ya sa kai mawadaci ne, idan ta yi jini ta gama, adadin pant da ta yi jini a ciki, sai ta ɗauki wannan ta zubar da su ko a kona su. Idan kuwa Allah ya sa babu wadatan, sai a samu ruwan zafi a wanke wannan da a irin abin da yake disinfectant, waɗanda kamar Omo ko irin Jik da sauransu, sai ta wanke da shi. Sanar a sama mata iron, ta sa shi a zafi mai tsanani ta goge shi, sanar ta yi packaging nashi ta ajiye. Wannan haka ya kamata ta kasance. Shi yasa kuwa a likitance yau idan da za ka irga mata, in ka kasafta mata da muke da su kashi uku, kashi biyu duka za ka ji suna gaya maka suna da infection. Me infection? Cuta. Saboda ana sake daga lokacin da yarinya take ‘yar karama. A lokacin da take ‘yar kararramarta, hadisin Jami'u Tirmizi ya nuna mana cewa a kula kar a haɗe ta lokacin da za a wanke mata bawali ko za a wanke mata bayan gida, kar a haɗa mata wanke bawali da bayan gida a murza su gaba ɗaya. Ina jin kun fahimci maganar, sai ku yafe mini, ba zan iya fitowa da shi fili ba. Amma a wanke al'aurar bayan gida da al'aurar bawali, a mahaifiya kaga ta haɗa tana wanke mata wanki guda ɗaya, wannan zai sa yarinyan nan idan ta girma mijinta ya ji cewa ita ba cikakkiyar ‘ya mace ba ce. Kuwa uwaye da Ubangiji ta'ala ya mana arziki da su a yanzu, sai ka ji yarinya ce mai shekaru 3 ko 2, addanta da take da shekaru 5 ko 6, sai a ce wai ta je ta wanke mata bayan gida. Ta ina za ta iya wanke mata bayan gida har ta tsaftace ta? Kar ku mance, tsafta yana daga cikin abin da yake sa Allah ya so bayi. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayi masu tuba kuma yana son bayi tsarkaka. Saboda haka yana da kyau iyaye su kula ƙwarai. Ana hasarar ‘ya'ya mata musamman a irin wannan ɓangare ɗin. Sa'annan kuwa hadisi na littafin Muwaɗɗa na Malik radiyallahu rahimahullahu ta'ala ya nuna mana ita wannan ɗiya mace idan ta yi al'ada ta gama, ba za a bar ta haka kawai ba. Ana samun misk, akwai abin da ake ce misku ɗahara, sai a samu misku ɗahara da sterile cotton wool, auduga mai tsafta wanda ba a datti bai kama shi ba, sai ta lakuci wannan miski ɗin, sai ta sa a jikinta, sai ya yi 15 minutes to 40 minutes, sai ta cire, ta sake kuma sakawa, ta sake cirewa. Idan ta yi hakan sau uku a kowane rana ko sau biyu a kowane rana a cikin kwanakin da take al'adanta ya riga da ya ɗauke, yau sai ta yi wannan, ta yi shi kamar sau biyu ko sau uku. Wannan zai sa ita wannan ɗiyamacin da farko a dukkan lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata arziki da aure, to mijinta zai ringa jinta zanzan da cikakken ni'ima tare da ita. Abu na biyu, shi miski magani ne da yake korin aljani. Aljani irin jinnul ashik da yake yawar bugan ƴaƴayenmu mata, Allah ta'ala zai nesanta ta da waɗannan shaiɗanu. Abu na uku, akwai wani shekaru da idan ɗiya mace ta kai, al'ada na ɗaukewa a gare ta. Wasu ka ce shekara 50, wasu ka ce 56. Idan mace ta kai wannan shekaru, to al'ada na ɗaukewa daga gare ta. Wannan rashin tsafta da bata yi ba a lokaci da take ‘yar karamanta, to yana dawowa a wancan shekaru ɗin. Sai ka ga ta babba ce, amma tana wari, tana secreting ɗin wani ruwa daga jikinta, wadda wannan ruwan yana cutar da ita, kuma miji ba zai iya zuwa kusa da ita ba. A wannan lokacin zai ringa jin jikinta yana wari, sai a ce wacce tana da warin kashi. A'a, ba warin kashi ba ne, rashin tsafta ne tun lokacin yarinta. Wannan duka idan muka koma sunnar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana koya mana irin wannan tsafta ɗin, musamman ga kuma ɗiyamace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Idan muka ce za mu yalwata harce, abin yana da faɗin gaske, amma dai wato wai wannan ɗan takaitaccen ma ya yi ishara insha Allah. Fattakhazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahba laki ghulaman zakiya. Yace ni manzo ne daga gwadar ubangijinki, na zo ne li ahba laki ghulaman zakiya, domin in miki kyauta da ɗa wanda yake tsaftatacce. Qalat, sai mamaki, walam abu baghiya, ni kuwa ban kasance ballagaza da na zubar da mutunci na ba, na yi zina, to ta yaya za a yi a ce na samu ɗa? Sai mala'ika Jibril alaihi salam sai ya amsa mata da cewa,
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙala, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya ce mata, kazaliki ƙala rabbuki, haka Ubangijinki ya ce in zo in faɗa miki, huwa alayya hayyinun, Ubangijinki ya ce in faɗa miki abu ne mai sauƙi a gare shi ya baki ɗa ba tare da kin taɓa saduwa da ɗa namiji ba, ta hanyar aure ko ta hanyar zina. Allah zai iya wannan. Huwa alayya hayyinun, abu ne mai sauƙi a gurina, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali naj'alahu ayatan linnas, kuma za mu sanya halittar Annabi Isa ya kasance ta wannan hanya ba tare da uba ba, don ya kasance ayatan linnas, alama, aya a bisa kudura na Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan mutane, wa rahmatan minna, domin kuma Annabi Isa ya kasance rahama daga gare mu, wa kana amran maqdiya. Dangane da abin da kike tambaya, ki yi haƙuri kawai, al'amari ne da Ubangiji ya riga da ya zartar. Al'amarin Allah kuwa ba a afili. In Allah ya zartar da al'amari, to dole ne kawai ka sallama wannan al'amari. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon karɓar jarabawa da ka jarabe mu. Allah ka sa mu ci jarabawa, musamman jarabawa da muke cikinta.
A cikin wannan gaba, Nana Maryama alaiha salam a iya ilimi da Ubangiji ta'ala ya bata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya Nana Maryama alaiha salam tana sane da cewa hanya da ake samun haihuwa hanya ne guda biyu, hanyar aure ko hanyar zina. Amma babu hanya ta uku da ake samun haihuwa. Kaga kuwa mu a yanzu muna wani zamani da ake global, zamani da ake zamani na science, inda wato kimiyya take cin kasuwarta, kimiyya da fasaha. Yau akwai abin da ake yi na dashen ko a ɗaukar sinadarin halitta na ɗa namiji da kuma sinadarin halitta abin da amince ba. Zai ce ko da safi ban yarda ba, haka ne? Amma mu lallai yau idan aka ce mana mutum zai yi magana da wanda yake bangon duniya, za mu yadda ko ba za mu yadda ba? Talak. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan mahaifiya. Allah ya ce in ummahatuhum illa alla'i waladnahum. In ummahatuhum, ai uwayen mutane, wato wanda ta, wato uwa ga mutum ba kowa bace face illa alla'i waladnahum, sai dai wannan da ta sunkuya ta haife shi. Sai wani ya yi tunani ya ce to a'a, to dama ai kowa ya sani mama kan ba ita ce wadda ta haife ka ba. A to yanzu wannan ayar ta kara fitowa a fili. Mukaddara wannan mace ce aka ɗauko sinadarin halittarta, wannan miji ne aka ɗauko sinadarin halittansa, sai aka samo wata budurwa a wani duniyar daban, sai aka ɗauko ta, sai aka mata dashen wannan sinadarin, sai ta girmar da wannan yaron a cikin cikinta watanni 9, sai ta zo ta haifi wannan yaro ɗin. To shin wancar uwar da aka ɗauko sinadarin ita ce uwa, ko wannan uwar da ta haihu ita ce uwa? Ina ji yanzu abun ya fito. Wace ce uwa a tsakaninsu? Shine Qur'ani ya ba mu ansa tun kafin a samu wannan artificial aiki da Turawa suka yi. In ummahatuhum illa allai waladnahum. Uwayensu su ne waɗannan da suka sunkuye suka haife su, saboda jinin jikinta da abincin da take ci da kuma karfinta da sauransu, da shi ne wato ka girma a cikin jikinta. Jama'a muna ganewa? Wannan shi yasa mu musulmai muka yi wa Alkur'ani riko, rikon gangan. Wani sai ya ga kamar muna haukacewa idan aka taɓa Alkur'ani da Annabi Muhammad. Ba su gane ba ne, sirrin ba a nan yake ba, sai in kana karatun Alkur'ani ɗin. Wani astronomist ya shiga cikin duniyar wata, sai ya je ya ga wata ta sage, sai ya fito duniya yana yayatawa, yana cewa ya gano wani abin da ba a taɓa ganewa ba a duniya. Aka ce menene ya gano? Ya ce ai ya ga wata alamarta ta taɓa sagewa. Wani malami yana kwance a wani kauye daga cikin kauyuka yana ganin program ɗin. Tunda live suke yi, sai ya ɗauki waya sai ya kira su. Ya ce kai balidi, mu da muka san wannan yanzu shekara 1000 da wasu ɗaruruwan da muka san wannan, sura ma su kutum da guda Allah ya sa mana a cikin Alkur'ani, Suratul Qamar. Allah ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar. Da ayar ta sauka yanzu shekara nawa? Shekara 1440 da yan kai.
Kaga kenan duk wani astronomy da zai yi magana akan cewa wani duniyar wata, duniyar kaza, duniyar kaza, wannan duka mun riga da mun wuce wannan gwajen. Wucewar da muka yi ba wai da century guda ɗaya ba, mun wuce shi ne da shekaru dubu da ‘yan kai. Allah ka kara mana imani da Alkur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce Nana Maryama alaiha salam sai ta yi mamaki, sai mala'ika Jibril alaihi salam sai ya bata bayani akan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala mai cikakken iko ne gwadon ya halicci ɗa ba tare da uba ba. Wannan ta ɓangaren kudura na Allah Tabaraka wa ta'ala, ki sallama Allah kadirun ne alama ya sha, zai iya halittar mutum ba tare da uba ba. To kuma da wancan bayani da muka yi a baya cewa ana iya a yi dashen ɗiyar ɗa a cikin cikin wata mata, kaga da Kiristoci, abokananmu Kiristoci suka ce Isa Almasihu ɗan Allah ne. To tambaya da aka yi musu, don me yasa kuka ce shi ɗan Allah ne? Kamar yadda za ku ga a can gaba. Sai suka ce ai tunda Allah ya yi duniya ba a taɓa halittar mutum ba tare da uba ba. Haka ne? Sai muka ce a'a, mu kuma wannan ba abun mamaki ba ne a gare mu. A cikin suratu Ali Imran Allah ya ba mu labarin wanda ya fi wannan abun mamaki. Inda wannan shi yasa aka riki Annabi Isa a matsayin ɗan Allah, to sai mu ce ba shi ya cancanta ba, Annabi Adamu ya cancanta ya zama ɗan Allah. E, wannan usulubul jadal ake cewa, kar wani ya ce na yi sabo fa, a'a, usulubul jadal ne. Ina fatar mun gane, saboda Annabi Adam alaihi salam yaya Allah ya halicce shi ne aramma? Inna masala Isa inda Allahi.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ya ce inna masala Isa inda Allah, misalin Annabi Isa a gurin Allah ka masali Adam, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turab, daga turbaya Allah ya halicci Annabi Adam. Summa qala lahu kun fayakun. Allah ya ce kasance Adam, fakana Adam, sai kasance Annabi Adam alaihi salam. Shi ba uwa ba uba. To wannan kuwa saboda an halicce shi bayi da uba sai suka ce dan Allah ne. Sai mu ce to da wanda ya zo babu uba ya fi mamaki, ko wanda ya zo ba uwa ba uba? To ma akwai wanda yake take da uban bata da uwar, ita ce Hawwa alaiha salam. Ita kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya halicce ta ne daga kashin awaza na ɗa namiji, shine Annabi Adam alaihi salam. Kaga ga Annabi Adam mukaddara ma shine a matsayin uba a gare ta, to ina mamanta? Ina fatar mun gane. Kenan in wannan shine hujja, sai mu ce ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Shi yasa in kana neman addini da yayi bayani akan monotheism, oneness of God, wato kadaituwar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, to in ka samu musulunci ka gama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Sai Allah ta'ala ya ce fa hamalatuhu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce fahamalathu. Nana Maryama alaiha salam, wannan tattaunawa tsakaninta da mala'ika Jibril alaihi salam ya kare, ta sallama, ta yi absolute surrender ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ta mika wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yarda cewa Allah zai yi komai, wannan qadirun ne alama ya sha. Fahamalatu, sai ta ɗauki cikinsa, cikin Annabi Isa alaihi salam. Fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta tafi da shi, ta yi nesa da shi, makanan qasiya, ta tafi guri mai nisa, ta fita daga cikin mutanenta, ta yi can cikin jeji. Tana nan cikin wannan jejin, fa'aja a hal mahadu ila jiz'in nakhla, sai nakuda, al-mahab, nakuda sai ya zo mata, ila jiz'in nakhla, tana ƙarƙashin wani kututturen dabino. Kawai sai ga nakuda ya buge ta. Qalat, da ta ji cewa nakuda yana damunta, ta gane kuwa tabbas za ta haifo wannan yaron ne. Qalat, sai ta ce, ya laitani, ya kai tona, mitu kabla haza, ina ma mutu, in mutu kabla haza, kafin wannan lokaci, da a ce na haihu na jawo wa gidan kakana abin kunya, abin da zai sa a zage su. Ya Allah, ina ma da na mutu. Mitu kabla haza wa kuntu nasiyan mansiya, in kasance mantacciya, abin mantawa da ita a cikin kundin tarihi. Goma a ce mutuwa na yi a manta da ni ya fiye mini alkhairi da a ce na jawa iyayena abin kunya. Jama'a, wannan ne zai nuna maka cewa Nana Maryama ta samu cikakken tarbiyya a gujar Annabi Zakariya alaihi salam. Ababe guda biyu da ta yi ya ishi ya nuna maka mai kame baiwar Allah ce kamammiya wanda ta kame kanta. Tana ganin ɗa namiji yana zuwa ya tinkari inda take, me ta ce? A'udhu birrahmani mink in kunta taqiyya. Gashi kuwa da abun ya fi karfinta, ta gane cewa la malja'a wa la manja minka illa ilai. A wannan lokacin sai ta nemi second alternative, shine ina ma ta mutu kawai a mance da ita a tarihi, da ta zo duniya da abin da ba za ta iya wanke kanta ba. Wani ɗan adam ne za ta gaya wa cewa wallahi na haife shi ba tare da uba ba, ya yadda mata? To wannan shine kuma yake nuna mana akwai bambancin Nana Maryama alaiha salam da Maryat da yanzu muke rayuwa da su. Yanzu Maryamominmu da yanzu muke rayuwa da su, ka je high institution, ka je ka ga yadda suke. Mutum yana sayawa kawai, musamman ma Allah ya ba sa wata 'yar gwangwani haka ya zo da ita, yana sayawa kawai, tun kafin ya ce mata hi, za ka ji tana ce masa hello. Aina hiya wa Maryam? Ina take da Nana Maryama alaiha salam? Ita Nana Maryama ba za ta zame modest a gare ta ba, abin koyinta ba? Kaga yarinya tana ɗaga wa maza hannu tun ma ba su ganta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shiryar mana da zuriyarmu. Nana Maryama alaiha salam kuma ita ya ce nagari da ta san kimar gidansu.
Domin duk ya da take kishi akan darajar gidansu, wannan ya ce ta gari. Amma ya da za ta jawo maka ko a zage ka ko a kar a zage ka, ita in buƙatar ta ya biya, babu ruwanta. Kaga ta ce mittu qabla haza wa kuntu nisyan mansiya. Ina ma in mutu kafin wannan lokacin, a mance da ni a kundin tarihi, da a ce na jawa zuriyarmu zagi. Allah ta'ala ya fahimtar da mu, ya dacar da ƴaƴayenmu. Allah ta'ala ya ce fa'aja'a hal mahabu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta ta kasanta. Min tahtiha, ta kasanta, sai ta ji an kira ta ta ƙarƙashin kafafunta, ai min asfaliha, ta kasanta. Allah tahzani, aka ce mata karki yi fushi, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya sa miki mare mari a ƙarƙashin kafafunki. Wai akwai abin da ake ce izajtama al muhimmu wal aham turikal muhimmu ila al aham. Idan aka samu ga important abu ga most important sun haɗu a guri guda, sai a bar important sai a yi most important. Haka ne ko? To idan aka samu mummunar abu da mafi muni, sai a yi ne, sai a aikata mummuna saboda a ƙetare mafi muni. Mun gane wannan ka'ida? In aka samu mummunar abu ga kuma mafi muni, to sai a aikata mummuna saboda a ƙetare mafi muni. Fa in tazahara adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Allah ji kan Nasiru Sa'idi a cikin littafinsa ya ce idan abu mummuna kyakkyawa ya haɗu da mafi kyawu, to sai a aikata mafi kyawu sai a bar kyakkyawa. Idan mafi muni da mummuna suka haɗu, sai a aikata mummuna don a ƙetare mafi muni. Kai ne aka ajiye maka, aka ce ga mace ka yi zina da ita, ga giya ka sha, ko kuma ga wannan mutum ka kashe shi. Wanne ne za ka zaɓa a ciki? Kuma baka da wani hanya sai wannan hanya ɗin. Allah ya tsare mu baki ɗayan mu. Wanne za ka aikata? Giya ko? Haba. Wannan ina ji bai san complication da yake cikin giya ba. Wai ya ce giya zai aikata. Wa ya gaya maka? Kana iya ka sha giya ka fita hankalinka, ka kalli matan nan ta burge ka, ka auka mata. Watakila jinjiri ne ma yana kuka inyar inyar, ka ce oke, za ka hana ni abin da nake yi, ka je ka feɗe shi. Ka yi nawa? Ka yi duka uku. Shi yasa alhamru ummul khaba'is. Maye shine uwar dukkan wani sabo da ka sani. Shi yasa zaka ga matasanmu a kullum, zaka ga idan aka samu shugaba sai ka ce kai goma na jiya fa, ko ba haka ba? Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi a ƙasar mu Najeriya. Saboda matasanmu sun mai da kawukansu mashaya. Sai ka ga wannan yana shan Cotalin, wannan yana shan Emzolin, wannan Septolin, wannan Pakalin, duk wani abu mai lin lin sun liƙe ma abu. Allah kuwa duk matasan nan sun liƙe wa abu. Kaga wani ya mai da bakin shi tamkar salansa. Sai mutum ya sha, wai sai ya sha hayaki kafin hankalinsa ya kwanta. Allah ka shiryar mana da matasanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. To a wannan gaba ka gana na Maryama alaiha salam Tana halin jego, tana buƙatar mai ruwa da za ta sha, tana buƙatar abin da za ta ci a cikinta. To a wannan lokaci sai kuwa tana maganar mutuwa. Yanzu ta yi maganar mutuwa ne ko ta yi maganar abin da za ta ci? Wanda in ba Allah ya kaddara za ka mutu ba, za ka mutu ne? Da za ka ringa cewa in mutu, in mutu, in mutu, za ka mutu ne? Shi yasa annabi ya ce la yatamanna yanna ahadukumul maut lidurrin nazala bi, kar wani domin cuta ta faru da shi ko wani bala'i ta faru da shi ya ce wai Allah ka kashe ni. Fa in kana fa la budda fa'ilan, in ya kasance babu makawa sai ya roki mutuwa, falyaqul, to ga abin da zai ce, ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, ka rayar da ni idan rayuwa ita ce mafificiya a gare ni, ka ɗauki rayuwa na idan mutuwa ita ce mafificiya a gare ni. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa a rayuwarmu na gaba. Kasar mu Najeriya, Allah Tabaraka wa ta'ala ka zaunar mana da ita lafiya. Shugabanninmu Allah ka cusa imani a cikin zukatansu. Yaranmu da suke tasowa, Allah Tabaraka wa ta'ala ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci. Allah muna roƙonka, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya ka ji kansu da rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu wani da duniya lafiya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا, ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك, والحمد لله رب العالمين.